صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. كلني يا سلمى سلميني لمالكي، سأمشي لطه خير فير ومالكي، إلى خير ناس خير من وطئ الثرى، وخير نزار خير حي وهالي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح العظيم وعلى آله وصحبه حق قدره وامتداده العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا جماعة uwa waɗanda suke tare da wannan gidan rediyo na gidan talabijin mai suna Bakan Damiya. Alhamdulillah, in an tuna a wannan wata da ya kama, wato watan Zulhajji, can bayan mun yi bayanai akan fadala da irin darajoji na shi wannan kwanuka guda 10 masu albarka, da kai muka yi magana a falalan Arfa da wani yanki kaɗan daga cikin layya. Alhamdulillah, yau ga shi muna gab da ranar Idi. Da ranar Idi rana ce mai alkhairi, ita ma rana ce mai fadala, rana ce wacce mai albarka, wadda hususan irin yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu idoji guda biyu a cikin wannan idi namu na wannan shekara ta 1440. Saboda haka kaga idin guda biyu ne, ga ranar Juma'a kuma ga ranar Idi. Bayan an dawo daga Idi kuma a dawo a Juma'a. Wannan fadala ce mai yawa. Daren Alhamis, daren Arfa, ranar Arfa, kuma ranar daren Juma'a, kuma ranar sallah, ranar Idi, kuma ranar sallah, Idul Adha. Saboda haka ya kamata samu ciri irin wannan darare masu albarka da kuma wannan kwanuka masu albarka. Alhamdulillah, kamar yadda muka gabatar da bayanai cewa haka shi Idi ana yin sa ne saboda nuna farin ciki. Idul Fitr ma'ana kamar da Hausa ke ambatansa idin karamar sallah, Allah na gaya mana cewa shahr Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Hatta kai yana cewa wa litukmilu iddata wa litukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Shi ana yin sa ne shi Idul Fitr saboda a gode ma Allah a bisa cikar watan Ramadan. An yi azumin watan Ramadan an kare, ranar Idi sai a fito litukabbiru Allah, a ta girmama Allah, ana kabbarori, a samu alkhairai masu yawa. Saboda wasu na ce mata yawmul Idi, wasu na ce mata yawmul ja'iza, ma'ana idin layya. To ana yin sa ne saboda alhazai sun haɗu a can a Arfa, sun tsaya Arfa, sun girmama Allah, sun yi addu'o'i. Wan shekare gobe kenan, kamar ran Arfa da 9 ga wata, alhazai sun fita Arfa. To ran sun zama baki na Allah subhanahu wataala. To ranan wan shekare in kai bako to za ka mai yanke yanke. To alhazai duk ran nan ne ran sallah suke yanka hadaya, su yanka raƙumma, su yanka shanu, su yanka awaki, su yanka tumaki da raguna. Mu ma da ba mu je aikin hajji ma muna nan gida zaune, kuma sai mu taya su a je a yi sallar Idi, a girmama wannan rana, tunda rana ce wadda Allah subhanahu wa ta'ala, kamar da muka yi bayani sati da ya wuce, a ran nan ce muka samu ranar cikar addinin. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. To ran nan mu ma sai mu haɗi fili, kowane gari a haɗi fili a yi sallar Idi, kuma a girmama wannan rana. In an gama sallar Idi a yanka dabbobi, a yi Idi, a yi murna a bisa wannan rana da muka samu cika addinin. Shine Idul Adha, shine Idul Layya. To ita sallar nan da Idi tana da fadala mai yawa, kuma tana da darajoji mai yawa, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwatanta yadda ake ta. Ranar Idi dai ran nan mutum zai fita daga gidansa bayan ya yi wanka. Shi wankan nan yana daga cikin abubuwan da ake buƙata, shi ma sunna ne. Mutum ya wanka ya ɗaura tufafi kyawawa, an fi son sabbi. Bayan ka fita ka sa turare, ka tafi masallaci kana kabbarori, kana kabbara Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, wa lillahi alhamd. Manzon Allah sallama kamar yadda Abdullahi dan Umar ya faɗa, Yace yukabbiru yawmal fitri ya kharuju min baitihi ila an yati musalla. Manzon Allah sallama ya fita ranar idi yana kabbara har ya tafi sai ya kai musalla. Shine yadda ake sallah idil fitr, ma'ana wajen gari. Dan shi idi ana shi ne waje, amma wanda ba su samu dama suna iya kowane wuri, dan shi idi ana iya shi ko ina, ana iya shi masallaci haka na cikin gari ana iya sa. Amma malaman fiqh sun faɗa sun ce wala man sha'a an yusalli fi baiti, baka samu damar zuwa idi ba, kai da iyalin ka ku zauna nan ku yi sallah kamar da aka zana cikin littattafai, ka yi lafiya lau ne ƙwarai da gaske. In an je masallacin idin nan ba a sallar nafila, da mutum ya je saɓanin masallatai ba a tahiyatul masjid, sai mutum kawai ya nafi ya zauna kawai yana kabbarorin nan, yana takabbara Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ko kuma yana haɗa da tahlili da tahmidi, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Mutum haka zai ta yi, ba labari ake ba, ba wata magana ake ba, wannan kabbarori za a ta yi. In limami ya zo aka tashi aka kabbara sallah, to sai a saurare shi. Bayan yi sallar nan, an yi sallar na raka'a biyu, shi ma wajen raka'a ta farko zai kabbarori kamar guda bakwai, wajen kabbara ta wajen raka'a ta biyu zai kabbarori kamar guda shida. Bayan ya sallame zai tashi ya huɗuba, ya mutane wa'azi, ya musu bayanai irin abin da ya shafi wannan rana da kuma abubuwan da yake ganin sun shafi al'umma, shi ma zai musu bayani a wannan rana. To bayan ya gama wannan sallah, malamai sun faɗa sun ce wannan kabbarori su ake son yawaitawa. Shi ma limamin za a ji a cikin hudubarsa yana yawan kabbara. To duk sai ka ji liman ya kabbara, to kai ma sai kai kabbara, Allahu akbar, Allahu akbar. Ka je kabbara, to kai ma sai ka kwaikwaye kai kabbara, amma ba daga murya za kai ba. Ita ma wannan kabbara da aka ce mutum zai ci gaba da yi daga gidansa har zuwa masallaci, ba daga murya ba ƙwarai, kuma ba wanda in mutum ya raɓe ka zai ji kana yi ka tuna masa, ba kana daga murya ƙwarai ba, kuma ba cikin zuciya ba. To saboda haka sai da liman ɗin nan yake huɗu ba, in ya kabbara to kai ma ka kabbara. Saboda haka in an gama sallar nafilan nan, aka gama huduban nan, to limami ko ku sarki zai yanka dabba sa ta layya. To wannan dabba ta layya, in limami ya yanka ko sarki ya yanka, dan mai Izziya yana faɗa yana cewa wa halil murad bil imam imam salati aw al Abbasi, wai da ake nufi da cewa in liman ya yanka ko sarki ya yanka, shin limami ake nufi mai jagorancin mutane wurin sallah ko a'a sarki ake nufi? To duk wanda kuka ɗauka fa lillahi yayi. In kuka ɗauki liman ake nufi, to in liman kuka gama ya fita da layyarsa a wannan masallacin ya yanka. Kuma in sarkin ake nufi, to sarkin da ya yanka. To in mutum ya yanka layyarsa liman bai yanka ba ko sarki bai yanka ba, sarkin da yake masa jagoranci ko limamin da yake masa jagoranci shi ya yanka layyarsa ba tare da liman ya yanka ba ko sarki ya yanka, to layyarsa ba ta yi ba ƙwarai da gaske. A wata rana manzo Allah sallallahu alaihi ya fita wajen Idil Adha, bayan ya gama ya huɗu ba ya ce wanda ya halarci wurin sallar nan tamu ya zo ya yi sallah kamar yadda muke yi, kuma ya yanka layyarsa bayan mun yanka, to wannan shine ya dace da sunna. Sai wani ya tashi ya tambaya ce, ya Rasulullahi, ni ko layyata tun kafin in hito daga gida sai na yanka. Wani ma yana cewa cikin dare ya yanka. Ya ce to ya kenan? Sai ya ce a ba ta isa ba, ba ta isa ba. Ya ce ba ta isa ba, dole sai ka zo an yi sallah, limamin ka yanka ko sarkin ka yanka, sannan laika ta. Sai ya tashi ya ce manzo Allah, to yanzu na riga na yanka wancan, an ce bata isa ba, to ina da wata akuya ƴar ƙarama ce, amma ita kaɗai ke gare ni, in na yanka ta shi kenan, in na kuma sai yanka ta ta yi. Sai manzo Allah sai ce to ka je ka yanka ta ta yi, amma kai kaɗai aka mai izini, dan wani na irin ta yanka ta bata yi ba. Saboda haka in an gama sallah, aka gama sallah, ita ma in an gama sallah ba a nafila, da an gama sallah sai kowa tafi gida, sai a yanka layya. To yanka layyan nan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Ana son a yanka layya in an gama sallah. Da an gama sallah sai a tashi a koma ta hanyar da ba ta aka ita aka biyo ba. In ka bi wannan hanya za ka je idi, to manzo Allah sallama yana saba hanya sai ya dawo hanyar da ba ita ce ba. Akwai hadisi wanda yake shakana idza kharaja ila al-eid yarji'u fi ghairi tariqi allati kharaja fihi. Manzon Allah sallama ya zama ya fita zuwa idi, yana dawowa ba hanyar da ya tafi ba.
In ka bi ta wannan hanya, to ka saba hanya, sunna ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kamar da muka bayani. Tana yiwa akwai dalili, kuma tana yiwa shi manzon Allah iya abu ko da ba dalili, to kai dai shikenan magana ta riga ta tabbata tun da manzon Allah ya yi, shikenan kai in kai ka samu lada. Shi sai ya zancen layya. To ta layya nan to ana yanka ta ne a rana ta ɗaya in sarki ya yanka ko limami ya yanka. Wani shekare ma da safe ana iya yankawa, wani shekare ma da safe ana iya yankawa. Lallai kana da dama, amma mafificiyar rana shi ne rana farko. Dan rana ta farko ran nan manzon Allah ya yanka. Kai kuma komai ana so ka yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Saboda haka manzon Allah bai yi rana ta biyu, amma an ba da dama ga mai uzuri wanda bai samu dama ba ya yi.
Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku riƙa samun shirye.